Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwar.
A taku ƙungiyar ku nawa ne?
Za mu kai mu biyar.
Ko za ka iya lissafa musu?
Akwai Oga Barde wanda shine shugaba a cikin wannan ƙungiyar.
Sai wa kuma?
Sai Oga Jume, amma shi yanzu ba ma tare da shi. Dan wannan aikin ma da aka yi Alhaji babu shi a kai.
Sai kuma wa?
Sai Sarkin Yaƙi wanda shine kira Alhaji ya yi acting a matsayin alƙalin alƙalai.
Sai wa kuma?
Sai ni, yallaɓai.
Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba.
Malam Jabir.
Yallaɓai.
Kamar yadda ne maka alƙawari a farko, idan ka ba mu haɗin kai komai ya tafi successful, kai ma za ka samu sassauci.
Na gode, yallaɓai.
Yawwa, don haka abin da nake so in tambaye ka, ko za ka iya gaya mana inda za mu samu annan mutanen gabaki ɗayansu?
Yallaɓai, zan faɗa muku inda za ku samu kowa a cikinsu. A shirye nake in faɗa muku.
Sannan kuma ina tunanin kamar a cikin wayoyinka ba za a rasa hotunansu ba ko?
Akwai, yallaɓai, akwai hotunan kowa a ciki. Akwai wanda ma muka yi tare mu duka a haɗe.
Nice.
Yes, Abuja, Kaduna, Zaria, Abuja by London, Germany, Faransa, Brazil, Italy, Morocco, Togo, Abuja, yes. Abuja, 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 Abuja.
Malam, Ina mota Abuja?
Ga mota Abuja can, ranka ya daɗe.
To da Allah, mutum nawa ne a ciki?
Mutum biyu ne a ciki, saura mutum biyu ake nema, ranka ya daɗe.
Yawwa, ina zan samu hula?
Hula ga shagon Yawale can, ga shagon Yawale.
To da Allah mu je in samu sai da Allah.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.
Ina gajiya? Ya gida? Allah, ka san wannan ko?
Iyalina.
Malam, zo mana da Allah. Wai ina direban motar ne ko kai ne?
Direban motar yana nan, ga nan muna tare da shi.
Yawwa, zo da Allah.
Yawwa, Basiru.
Mutum biyu ne rage.
In dai mutum biyu ne malam, Mu je dan Allah, zan biya ka ko nawa ne. Zaka kai ni Abuja, daga can ma ni Lagos zaka wuce ni.
Babu matsala ai.
Da Allah shiga mota.
To shikenan, to shikenan, ba matsala. Na zuwa mana. To mana za a baka sallaman kamar haba. Wallahi dan gyara mun, dan gyara mun.
Ba matsala.
Take na mai mutunci ne haka.
Kai, kai, fito, fito.
Gun kulawa kowa da na shi ba a zamo daidai ba.
Fito a motar Fito, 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 sako, sako. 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 Kneel down. Kai, sama yankot ne. Ba shi
Iyalina.
Ya ake ciki? Kun samu nasarar kamo mana wannan suspect ɗin kuwa?
Eh sa, mun samu ɗaya daga cikinsu. Domin har ya shiga mota zai gudu. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a muka kama shi. A yanzu haka yana tsare a sel tare da waɗanda muka fara kama.
Well done. To yanzu abin da ya kamata a yi shine dalla ku sake ƙaimi sosai, ku tafi wajen wannan ogan nasu, ku je ku kamo mana shi.
Ok sir.
Domin zuwan sa hannu shine zai taimaka mana wajen gudanar da bincike akan kes ɗin Alhaji da muke.
Shi ma za mu je har inda yake za mu kama shi. In Allah da zai zo hannu.
To Allah ya sa. Za ku iya tafiya.
Ok sir.
Iyalina.
Allah ya ba da sa'a.
Kai, waye wannan?
Eh, miskini ne.
Da kai naka?
Na zo ne ɗanyen gwal ne na kama ruwa.
Ɗanyen gwal? Kai kaɗai kuma anan?
Ya ce ta biyo da ni. Sadaka nake nema.
Da Allah wuce kai, ba mu da canji na.
Iyalina.
Yallaɓai, wajen nan fa ba kowa, ya kamata mu tsayar da almajirin can mu tambaye shi.
In banda abinka, ya za yi wani almajiri ya san wani mai laifi? Kana ganin sadaka ma yake nema anan?
Saboda ina zargin wani abu.
Good idea. Kaga kai, ku tsayan mana da shi, bari in tambayi oga.
Ya aka yi? Akwai wata matsala da kuke samu ne? Kun fuskanci wata matsala?
Ranka daɗe, ba wata matsala. Amma ranka daɗe, inda muke ɗin nan ba wanda muka gani ranka daɗe. Sai almajiri ne, wani almajiri ne shi kaɗai, wani gurgu.
What? Gurgu? Shi kaɗai ne a gurin?
Eh, bara ma yake.
Shit! In ban da abunku, ta yaya za a yi gurgu da yake bara a cikin gari zai baro cikin gari ya to gurin da yake a jeji jeji bayan gari? Wa zai bayi sadaka?
Look, wannan ba magana ba ce. Abin da nake so daga shi ne, wannan gurgun ku bi shi.
Ku yi sauri ku bi shi kafin ya nisa, ku yi arrestin ɗin shi. Shi ne wanda muke nema, shi ne shugaban nasu.
Gaskiya ne sa, na sa ma a tsaye da shi.
Iyalina.
Ha, wannan ai shirme ne. In ban da abunku, gurgu me zai zo a wannan waje? Kila ma ba saji ko ma ne mai oho, amma duk yanda aka yi shi ne wanda suke nema.
Okay. Mene kuma aras, mene?
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune
Kai, kai, ya isa, ya isa. Gafara. Sit down. Sit down. Sit down.
Za ka zauna ba?
shi yake manne.
Gafara.
Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba.
Gafara, gafara, kuma gefe ka rabu da shi. Kuma gefe ka rabu da shi. Kai. Kai.
Yanzu
Kun kama ni.
Eh.
Amma ba yi ƙoƙarin ku ko iya aikin ku ba ne. Ni na bayar da ƙafa. Tabbas kun kama ɗaya daga cikin yara na.
rayuwarsa duk a ɓoye.
Shi sa kuka kama ni.
Ya girma a yi alfahari da shi ba za a
Ko me za ka faɗa yau dubinka ta cika. Shi ɗan sanda duk wanda isa a gaba mai laifi wallahi sai ya kama shi.
Kun kama ni dai a nan.
Tashi mu tafi. Ku saka shi a mota. Sa shi a mota. Wait, ku sa mai hankul.
Ni
Sa mai hankul, ku sa mai hankul.
Sa mai hankali.
Ngwana.
Bara fasa mai
Iyalina.
Yana ƙara motsi ka fasa kai.
Stand up. Sa shi a mota. Buɗe nan gurin ka saka shi.
Tashi.
Stand up now. Buɗe, buɗe, saka shi a nan.
Tashi.
Zaga nan. Yana motsi ka fasa In boss. In boss. In boss.
Mun riga mun samu bayanai masu yawa game da kai. Don haka mun riga mun san ko kai waye. Ba na buƙatar ka bata min lokaci wajen amsa min tambayoyin da nake maka.
Labai, an tayo tambayoyinka na yi alƙawari zan buɗe aikin.
Ina kuɗaɗen da ku karɓa naira miliyan 400 a gidan Ali Karami?
Mun raba su.
Kai da wa?
Da ni, sarkin yaƙi, Jabir, sai kuma 'yan ƙanƙanan Awwal, Sani, Salisu.
Suwaye kuma Awwalu da Sani da Salisu? Domin a bayananmu na farko ba sa ciki.
Su ne magadan dukiyar, ma'ana 'ya'yan Alhaji Ƙarami. 'Ya'yansa ne na cikinsa. 'Ya'yansa ne na cikinsa su suka ba mu information da komai da komai a aikin ya waɗa.
'Ya'yan Alhaji na cikinsa?
Hasu yasa na ce magadan dukiyar Labai.
Nawa ne ku karɓa kuɗin?
Ni dai ubanki ta marmaran na ja 80, miliyan 80, sarkin yaƙi ya ja 60, Jabir ya ja 50, Awwala 50, Sani 50, Salisu su dai 50 50 na kaɗa musu.
Cikin bayananka akwai gibi na miliyan ko 10 ne ko 20, shi kuma ina ya shiga?
Eh, akwai wani mai suna Jume, shi aka ba kasansa. Ya taka muhimmiyar rawa amma dai ba da shi aka yi aikin ba, sai muka ware maka kasansa. Aka ba shi ta ma 10.
Gaskiya. To yanzu ina wannan kuɗaɗe suke?
To, ni dai ni kaɗai na sanya ne da nawa. Kuɗin nan suna nan. Na ci miliyan 10. A cikin 10n nan yanyanata ta ci 3, ɗan kata ta ci 5, sai ni na ci 2, ni ne ban ci da yawa ba. Suna nan don an wahala kan kuɗin su fito.
Ok. Abin da nake so da kai, ka kai shi sel, ka rufe shi, ka dawo akwai sabon asamin yanzu yanzu za ku tafi.
Allah illa bayar kan nan fa na ce ma na buɗe ma komai.
Tashi mana. Tashi mu tafi.
Kai mun a hankali ka ba ta lankwasuwa. Ba bai ka bari ni da kai mai magana.
Ka je idan Allah ka ban waje. Mazambata kawai. Duk sai mun yi maganin ku da sannan Allah yadda duka dubun ku sai ta cika.
Yanzu kaga
A ganan ba.
Je mana.
A. Za oga.
Ya mazo nan.
Sorry oga. Sorry ne oga. Abuwa oga.
Kai kaɗai ne ka san makwantata, ka san malafata. Idan har baka bayar da bayanai ba, babu ta yacce za a yi a kama ni.
Gaskiya ne oga. Wallahi oga abin ne ya oga. Suka kama ni, suka dinga duka na kamar sun kama jaki oga. Na ji oga ba zan jure ba oga. Shi sa na biya ni. Amma ka sani oga ni na amana ne oga.
Da a ce kuɗi ne komai yawansa, idan ka samu kashewa za ka yi ta yi ko kashe ka za a yi ba za ka yi magana ba.
Gaskiya ne oga. Amma oga ina ga lokaci ne oga wanda kawai miƙa wuya oga.
Ku dai ku miƙa wuya, ni ko ta halin kaka sai na fita.
To amma su yaran alhajin nan ya kamata duk yadda za a yi su ma ya kamata a kawo su nan. Don ba za a yi mu muna nan su suna can suna cin kuɗin su a hankalin su a kwance ba.
Dole ko ta halin kaka su ma sai sun shigo hannu. To wani abin da ya ci doma ba zai ƙyale awai ba.
Me doma kuma me awai?
Bi matsalar ka kenan, kaga dalla mu ma tashi muka yi muka ji kakanninmu suna faɗa. Ai a zamanin ka baka sani ba, Hausan nan ba ƙirƙirar ta ake ba ko baka ganewa. Ji muke mu ma a faɗa. Sai mu haddace komai kai sai an ma bayanin sa an fassara ma da Hausa.
To yanzu dan na tambaya laifi ne?
Abin da ake nufi shine ka gane tun da aka aikata tare da su dole sai an girbe da su. Ka gane? Duk wannan ijiladan kuturu sai ma aski.
Aski. Aski kake nufin za a yi mana ko kuma?
Idan na gaya ma wannan karin Hausar kafaran Allah nake. Dalla ko ma ka zauna ba zan ma ba an ki a gaya ma. In da rabon ka je kurkuku akwai masu koya Hausa sa gaya ma.
Gaskiya ne oga.
To ni dai ban ga laifi ga tambaya ba ko?
To me tambayar ka ce yawa baka da an ce kakka tsananta bincike ba ko baka ganewa?
Yau ba da binciken ake ganewa ba?
Ba ka shirgo ba gane ba. Kuma gefe kawai. Afuwa oga.
Iyalina.
Salamu alaikum. An yi lafiya?
Ofisa, lafiya?
A lafiya lau. Kai mana magana da Awwal.
Awal kuma.
Malam, ka cika kira mana Awwal.
Wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu ka gane wannan batu akan iyali.
Ofisa.
Barka.
Lafiya dai ko?
Kai ma an kaga 'yan sanda ai ka san akwai magana.
To ofisa, in dai akan wannan karen nan da muka buge ne, ai mun faɗa ko nawa za mu iya biya. Wannan ba matsala ba ce.
Kai, hold down.
Kai mai gida, wani irin magana kare? Wannan magana ce ta naira miliyan 400 da kuka kwadan fara na wani alaji.
Inna lillahi wa inna.
Kes ɗin da ya kawo mu kenan.
Muje.
You are under arrest.
Ofisa, ofisa, mene zan tafi ai.
Kai, take easy.
Zan tafi ai ofisa. Ofisa, zan tafi na ce maka.
Ka bani hannunka, you are bani hannunka.
Ofisa, zan je na ce maka. Ai ba sai kun samu wannan abu ba.
Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Wallahi duk abin da za a yi sai dai a yi wallahi. Wannan ma a rainin hankali ne wallahi. To a caje na a gani ko sisi ba ni da shi wallahi. Duk wanda bai zai haƙura ba ya sa a harbe ni wallahi. Ko naira ba ni da ita wallahi.
Kai wai me haka ne?
Kuma a gani.
Me haka ne?
Haka ake yi? Wannan ma ai rainin hankali ne wallahi.
Ana ma magana kana ƙara magana?
Ka ku shigo da shi.
Wannan wata irin ma abu ne haka.
Aje shi nan. Aje shi, aje shi. Aje shi nan tukuna.
Kyan hali zane iya fahimta ne wanda ke zaune shi.
Ka gaya mai sunanka aka ce. Me sunanka?
Sunana Sani.
Saniwa. A ina kake da zama ne?
Tashi. Shi takalminka.
Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye.
Ba ku samu matsala ba dai gurin tawo da shi ko?
Ba matsala ko.
Ok, shi kenan. To ba komai. Ina yake shi?
In ka ajiye shi to.
Ya aka yi? To, ya aka yi?
In kai da alamun wannan gayan abinci yake. Wahal da mu zai.
To wahalar me zai ba mu, ina ruwanmu da shi? Me muke nema a gurinsa? Ba abin da muke nema a gurinsa. Ƙararsa suka kawo, wayanda suka kawo ƙararsa ƴan uwansa ne 'yan iska, 'yan caca. Sun kawo ƙararsa, mu abin da kawai muke so kar mutum ya ɗauki doka a hannunsa. Kwana ɗaya biyu idan muka ga ba wani abu ba, ba su bibiyi ke wannan ɗinsa ba, sai mu cika shi tafiyarsa. Me za mu yi masa?
Ok sir.
Eh, ba abin da za mu yi masa.
Ok sir.
Allah ya sauke.
Ɗin iska ne kana ganin gayan nan. Don kai dai ka ɗauki information ɗin nashi ai ko?
Kyan hali zane iya fahimta ne.
Wanda ke zaune shi yake manne yanzu kwa
Sarkin yaƙi, wannan farkan mata ce.
Iyaye ne mai gida babba sai kana duba dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
Wannan za ku tsaya baya, ku shigo daga nan.
Rayuwarsa duk a ɓoye ya girma a yi alfahari.
Ya aka yi?
Yaushe aka kama ku aka kawo ku nan wajen?
Wallahi a jima shigowa ba. Kuma kun sani cewa tunda aka kama mu kuma dole a kama ku.
Amma Jabir, me hakan yake nufi?
Kaddara mana da kuma duk mu ta cika. Ba ma wannan ba, ina kuɗin da muka raba aka baku da banku?
Eh.
Ina fatan dai suna nan ko, saboda dole a dara su kuma kun sani.
Ta gaskiya bana tunanin akwai abin da ya rage, domin kuɗin da muka raba da ku ni duk nawa sun ƙare.
Eh.
Wallahi Jabir, ni ma nawa gaba ɗaya sun ƙare, ban da kokobo. Amma dai Sani ya ce shi zai aje nashi ya kasuwanci.
Wallahi ni ma nawa sun lalace.
Sun ƙare?
Eh.
Kowa nashi ya ƙare. Kun shirya zaman gidan yari kenan. Domin kowace miliyan 1 shekara 1. Kaga miliyan 50 shekara 50 kenan a gidan yari.
Shekara 50?
A
Kana da jani?
Gaskiya ni da in shekara 50 a gidan yari gwara yanke mu hukuncin kisa.
Kai, zo nan.
Zo nan aka ce!
Kyan hali zane
Zauna kamar yadda yan uwanka suka zauna.
Wanda ke zaune shi
Ba kai ba tunan gwaran ku, tuwon wanne ya sake kirawo mana mutuwa ku sai na saida shi da kaina. Tunda na shigo na san ba zan fita ba. Ko ba ka ji?
To amma ai da wata wahalar gara mutuwar.
Ka ce me?
Da wata wahalar gara mutuwa.
Ga ka da shekaru da barbara amma ba ka amfani da shekaran. Yanzu kai a haka idan ka mata a tunaninka za ka huta. Ubangiji shine mai rahama, amma idan ka zalunci wani ka cuci wani to ka tabbatar da cewa ba ka huta ba. Kafin ma da kai ba ƙaramin zalunci kake ba, sannan ka shigo harkan mu idan ba ka saba ba ba yacce za ka haɗa gari da mu. Na tabka laifuka masu girma.
Ni wallahi oga abin da ke ma damuna shine ya aka gaba kiɗin mu aka kama wannan karan mu duka fa.
Ni na sani.
Mai dalilin oga?
Dalilin shine saboda wayannan guda uku. Saboda ku uku kake kallo na ko ƙarya ne?
To oga, to mu me muka yi har aka kama mu haka zo aka saka mu a cikin wannan bala'i?
Shine abin da kuka yi, ba ka ci kuɗi ba.
Eh.
Na tabka laifuka masu yawa, babu abin daban ba. Duk wani laifi na taɓa aikata shi isa na zama miskini. Amma ban taɓa haɗuwa da masu baƙar haja ba irin ku.
To amma ina da tambaya.
Na san me za ka tambaya. Kana nufin menene ma'anar masu baƙar haja? Duk wanda kaji an ce min mutum mai baƙar haja shine mutum marar sa'a, marar nasara. Duk wata haraka da kuka yi da shi ta alkhairi sai ta lalace.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.